Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanda ake istikhara. Dalilan yin istikhara. Sallar istikhara dai sunna ce ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wadda ya koya wa al'ummarsa su yi ta a lokacin da wasu al'amura guda biyu suka shige wa mutum duhu, ma'ana mutum ya rasa gane wanne ne zai ɗauka a ciki, kuma wanne ya fi alkhairi, kuma wanne zai zaɓa. To a wannan lokacin ne sai mutum ya ba wa Allah zaɓi ta hanyar yin addu'ar sallah da kuma addu'a ta istikhara. Yanda ake sallar istikhara, na farko dai mutum zai yi niyya ta yin sallar istikhara. Na biyu kuma alwala, wanda yake shine ainihin wato mabudin sallah, wanda sai da shine mutum zai yi kowace irin sallah ko da nafila ne. Na uku kuma mutum zai yi nafila raka'a biyu. Addu'ar istikhara, bayan ka'idar da nafila raka'a biyu sai ka ɗaga hannu sama ka ce: Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra. To a nan wurin mutum ne sai ya faɗi bukatarsa, in aure ne ko neman kuɗi ne ko wani aiki ne ko wata sana'a ko wani abu dai mutum yake so ya shiga, sai ya faɗe shi. Misali kamar ya ce wannan auren da zan yi, ko kuma aure na da zan yi, ko kuma tafiyata da zan yi zuwa gari kaza, ko kuma neman kuɗi da zan yi kasuwanci iri kaza. Mutum dai ya ambaci abin da yake so a ransa, ko kuma ya ce ya Allah abu kaza da abu kaza kaza amma wanda ya fi alkhairi a ciki, ko kuma mutum ya faɗi abubuwan guda biyu duka, yanda dai abin ya bajiro mutum haka zai faɗe shi. Sai ya ci gaba da cewa khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdir li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Wasu hukunce-hukunce na istikhara. Na farko, ya ake gane istikhara ta yi? Wasu sai ka sun ce za ka yi mafarki ko za ka yi kaza ko za ka kaza. To babu inda sunna ta nuna cewa idan mutum ya istikhara ko kuma in yi ba ta ma'ana in ya ba Allah zaɓi zai mafarki. Ba yanda Allah baya yi. Idan Allah ya ga dama ya nuna maka alkhairin abin ta mafarki zai iya nuna maka shi, domin Allah na yin bushara ta abin arziki a mafarki. Amma fa ka sani ba dole ba ne dan in kai istikhara ya zama dole ne a mafarki zaka gane. A'a, kawai zaka ji cewa a ranka wannan abin idan alkhairi ne sai ka ji kana daɗa san abin, kuma sai Allah ya sauƙaƙe maka hanyar samun abin. Idan kuma ba alkhairi ba ne a wajenka sai ka ji abin yana sane maka a ranka, ka ji ba ka san shi, abin ya fita a ranka, sai ka ji kwata-kwata ma abin ya fita a ranka ka manta da shi. To ta hanyar haka ne kadai ake gane cewa istikhara mutum yayi ta daidai. Dan haka ba dole ba ne sai kai mafarki, amma ba abin mamaki ba ne idan Allah ya so nuna maka alkhairin abin ko rashin sa a mafarki ya nuna maka, ba abin mamaki ba ne, amma ba ta mafarki ake ganewa ba. Matsala ta biyu shine, shin wani na iya yi ma wani istikhara? Amsa shine, maganar gaskiya shine hadisin da ya zo yake magana akan istikhara, manzon Allah ya nuna cewa mutum shi zai makan shi, domin manzon Allah cewa idan mutum yayi yunkurin yin wani abu, dan haka idan kai ne kai yunkurin yin wani abu sai ka bawa Allah zabi akan haka. Tare da cewa wasu malamai sun nuna halaccin cewa wani zai iya yi ma wani, amma dai abin da ya fi shine kawai mutum ya yi ma kansa, domin ba wani abu ba ne mai wahala. Kaman wannan takaitaccen bayan da na muku shine mafi sauƙi. Ka yi sallah raka'a biyu, bayan ka yi sallah raka'a biyun nan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah akan ainihin wato wannan abin da ka ba Allah zaɓi.
Matsala ta uku shine, shin akwai wani lokaci ne ƙayyadadde da aka sa shi don yin sallar istikhara da addu'ar ta? A'a, babu. Amsar shine a'a, babu wani lokaci ƙayyadadde da aka sa. Kowane lokaci mutum zai iya yi, muddin ana sallah a wannan lokutan, in ba lokacin da musulunci ya hana sallah na farilla ko na nafila a lokacin ba. Da haka ko da rana ko da safe ko da daddare mutum zai iya yin sallarsa ta istikhara, sannan kuma ya addu'a istikhara. Da haka ko da yaushe ana yi, babu wani takamaiman lokaci da aka kayyade aka ce sai a wannan lokacin ake istikhara. Allah ya sa mu dace. Dan haka kar wani yaudare ka ta hanyar duba a matsayin istikhara, ko ta hanyar wani tsafi ko sihiri, ta hanyar cewa wai zai maka istikhara. Kar ka yaudare da kanka. Dan haka wannan takaitaccen bayanin shine ne muku akan istikhara. Da haka in mutum yana neman ƙarin bayani, insha Allah a ƙarshe zai ga ba ta sai ya tambaya akai. Da haka istikhara ba wani abu ba ne, kar ana ku, musamman mata. Allah ya sa mu dace, Allah ya mu dacewa. Alhamdulillah, mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Mu haɗu da ku a darasi na gaba.